Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na ƙissoshin annabawa 25 wanda aka ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. Masu sauraron mu, idan kuna tare da mu, mun kawo muku ƙissoshin annabawa daban-daban kamar ƙissar Annabi Adam alaihi salam, ƙissar Annabi Nuhu alaihi salam, ƙissar Annabi Hudu alaihi salam, ƙissar Annabi Salihu alaihi salam, ƙissar Annabi Ibrahim alaihi salam, sannan kuma mun kawo muku ƙissar Annabi Dawud alaihi salam. Idan kuna tare da ni a yau, kamar kullum zan kawo muku ƙissar Annabi Sulaiman alaihi salam, wanda kowannensu suna cikin annabawan da Allah subhanahu wata'ala ya ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan kuma ku kasance tare da mu. Bayan nan muna buƙatar ku yi ƙoƙarin sanar da yaranku ƙissoshin annabawa domin su ƙaru a fannin addini, sannan su fahimci abubuwa da dama domin taimaka musu wurin samun amsoshin abubuwa da Allah ya yi su ba tare da sun yi tambaya a kai ba. Annabi Sulaiman alaihi salam an ambace shi a cikin Alƙur'ani mai girma sau 17 ne. Allah subhanahu wata'ala yana cewa, kuma Suleiman ya gaji Dawud, ya ce, ya ku mutane, an sanar da mu maganar tsuntsaye kuma an ba mu daga kowane abu. Haƙiƙa ne wannan tabbas shine falala bayyananna. Annabi Sulaiman alaihi salam shine ɗan Annabi Dawud alaihi salam. An ce Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce Allah subhanahu wataala ya saukarwa da Annabi Dawud alaihi salam littafi wanda yake ɗauke da tambayoyi guda 13. Sai Allah subhanahu wataala ya yi wa Annabi Dawud alaihi salam wahayi akan cewa ya tambayi ɗansa Annabi Sulaiman alaihi salam akan waɗannan tambayoyin guda 13. Idan har ya amsa su, to babu makawa shine khalifa a bayan ƙasa. Bayan ka da Annabi Dawud alaihi salam ya ji haka, sai ya kirawo manyan malaman Banu Isra'ila guda 70, sannan kuma da su masu yawan bauta daga cikinsu su ma guda 70. Sai ya kirawo ɗan nasa Annabi Sulaiman alaihi salam ya zaunar da shi a gabansa, sannan ya ce, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, haƙiƙa Ubangiji ya saukar min da littafi daga sama, sannan kuma a cikinsa akwai tambayoyi guda 13, sannan kuma ya umarce ni da in yi maka waɗannan tambayoyi, idan har ka amsa to babu makawa kai ne khalifa a bayana. Da Annabi Sulaiman alaihi salam ya ji haka, sai ya ce, to annabin Allah zai min tambayoyi akan abin da aka saukar masa, amma dogaro na yana ga Allah subhanahu wataala. To sai Annabi Dawud alaihi salam ya fara da cewa, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, menene yafi kowanne abu kusanci, kuma menene yafi kowanne abu nisa, kuma menene yafi ɗebe kewa ga al'amura, sannan menene yafi muni ga al'amura, sannan kuma menene yafi kyawu ga sauran abubuwa, kuma menene yafi muni ga sauran abubuwa, kuma menene yafi ƙanƙanta ga abubuwa, kuma menene yafi yawa ga sauran abubuwa, sannan kuma waɗanne ne abubuwa ne suke su biyu a tsaye, kuma waɗanne abubuwa ne su biyu suke kai kawo, sannan kuma waɗanne abubuwa ne su biyu suka yi tarayya, kuma waɗanne abubuwa ne su biyu suka kasance maƙiyan juna, sannan kuma wanne abu ne idan mutum ya hau shi za a gode masa a ƙarshensa, kuma wane abu ne idan mutum ya hau shi za a zarge shi a ƙarshensa. Bayan Annabi Sulaiman alaihi salam ya gama sauraron waɗannan tambayoyi, sai ya nisa ya ce, to amma abin da ya fi kowanne abu kusanci ita ce lahira, sannan abin da ya fi kowanne abu nisa kuwa shine abin da ya tsere maka daga duniya, sannan kuma abin da ya fi ɗebe kewa ga al'amura shine abin da yake sujjada sannan a tare da shi akwai rai, sannan abin da ya fi kowanne muni shine abin da ya yi sujjada babu rai a tare da shi, sannan kuma abu mafi kyawun sauran abubuwa kuwa shine imani bayan kafirci, kuma abu mafi munin abubuwa shine kafirci bayan imani, sannan abu mafi ƙanƙanta shine yaƙini, kuma abu mafi yawa ga sauran abubuwa shine kokwanto, sannan kuma abubuwa biyun da suke tsaye su ne sama da ƙasa, kuma waɗanda suke kai kawo su ne rana da wata, sannan kuma abubuwa da suka yi sannan kuma abubuwa waɗanda suke kai kawo su ne rana da wata, sannan kuma abubuwa da suka yi tarayya ga juna su ne dare da rana.
Kuma abubuwa maƙiyan juna su ne mutuwa da rayuwa. Sannan al'amarin da idan ka hau shi za a gode maka a ƙarshensa shine haƙuri a lokacin fushi, kuma wanda za a zarge ka a ƙarshensa shine yin hukunci lokacin fushi. Sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce, ya babana, wannan su ne amsoshin waɗannan tambayoyin daidai da yadda aka saukar daga sama. Sai waɗannan manyan malaman da manyan masu bautar suka ce su ba su yarda ba har sai su ma sun yi masa wata tambaya. Idan ya amsa su, to sun yarda shine khalifa. Sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce musu, ku tambaye ni, ni dai na san dogaro na shine Allah subhanahu wataala. To sai suka ce masa, wani abu ne idan ya gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan kuma ya ɓaci dukkan jiki ya ɓaci? Sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce musu, wannan ita ce zuciya. Bayan Annabi Sulaiman alaihi salam ya ba su wannan amsar, sai mahaifinsa Annabi Dawud alaihi salam ya tashi ya hau kan mambari yana mai yi wa Allah subhanahu wataala godiya, yana kuma mai yabo a gare shi. Sannan ya ce, Allah subhanahu wataala ya umarce ni da in kalifantar muku da Annabi Sulaiman alaihi salam. Da Bani Isra'ila suka ji haka sai suka fusata suka ce, yanzu wannan yaron mai ƙananan shekaru za a kalifantar mana, alhali a cikinmu akwai waɗanda suka fi shi ɗaukaka da ilimi. Sai Annabi Dawud alaihi salam ya ce musu, duk na ji abin da kuke faɗi, to amma ina so zan yi muku wata jarabawa, wanda ya ci to sai a kalifantar da shi. Sai ya ce yana son kowa daga cikinsu ya je ya zo masa da sanda, sannan kowa ya rubuta sunansa a jiki, za a saka su a wani ɗaki su kwana. Duk wanda sandarsa ta fidda tsiro kafin goben, to shi zai zama khalifa a bayana. To sai kowa ya kawo sandarsa, shi ma Annabi Sulaiman alaihi salam ya kawo tasa sandar. Sai aka saka su a wani ɗaki, aka rufe ƙofar da makulli, sannan aka kawo dutse mai nauyi aka saka a ƙofar, sannan kuma aka zaɓo wasu manya-manya daga cikinsu domin su yi gadin wannan ɗakin don kada wani ya zo ya caza tasa ya saka mai tsiro. Bayan gari ya waye, kowa ya hallara, sai Annabi Dawud alaihi salam ya sa aka buɗe wannan ɗakin, aka fito da waɗannan sanduna kamar yadda suke, amma ana dubawa sai aka ga babu wacce ta fidda tsiro sai ta Annabi Sulaiman alaihi salam. To da suka ga haka sai duk suka miƙa wuya suka ce sun yarda. Da Annabi Dawud alaihi salam ya ga haka sai ya tashi yana mai godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan ya dawo ya zauna, ya kuma kirawo Annabi Sulaiman alaihi salam ya zaunar da shi a gefensa, sannan ya ce, ya ku Bani Isra'ila, wannan shine khalifa na a bayana. An ce a lokacin da Annabi Dawud alaihi salam ya khalifantar da ɗansa Annabi Sulaiman alaihi salam, sai ya kirawa shi yana mai yi masa wa'azi da cewa, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, na hane ka da saurin fushi, domin fushi yana wulaƙantar da ma'abocinsa. Sannan kuma ka ji tsoron Allah subhanahu ta'ala da kuma biyayya a gare shi, domin su waɗannan abubuwa suna rinjayar da kowane irin abu. Sannan kuma kada ka yawaita kishi ga mutanenka ba tare da wani dalili ba, domin yin hakan yana gadar da mummunan zato ga mutane, ko da kuwa su kuɓutattu ne. Kada ka dinga kwaɗayin abin hannun mutane, domin barin hakan wadata ce wacce ba ta ƙarewa. Sannan kuma kada ka yi kwaɗayi, domin cewa shi talauci ne, kuma na hane ka da faɗin abin da ba za ka iya cikawa ba. Ka kuma kasance mai gaskiya a komi naka, sannan kuma ka lazimci kyautatawa, kuma idan kana da ikon alkhairi na yau ya fi na gobe, to ka aikata. Sannan kuma in za ka yi sallah ka yi irin ta mai ban kwana kamar ba za ka kai gobe ba. Sannan kuma kada ka zauna da wawaye, kuma kada ka gaya wa malami wata mummunar magana, kada kuma ka yi jayayya da shi akan al'amuran addini. Sannan kuma idan ka yi fushi to ka zauna, kuma ka canza guri, sannan ka ƙaunaci rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala, domin rahamarsa ta yalwaci komi da komi. Wannan shine nasihar da mahaifin Annabi Sulaiman alaihi salam ya yi masa. Jama'a, muna ƙara jawo hankalinku, tabbas wannan nasiha za ta amfani kowannen mu a cikinmu. Allah ya ba mu ikon amfani da ita. Annabi Sulaiman alaihi salam ya gaji Annabi Dawud alaihi salam. Allah subhanahu wataala yana cewa kuma Suleiman Ya gaji Dawud a cikin Suratun Namli. An ce abin da ake nufi a nan shine ya gaji annabtarsa da hikimarsa da iliminsa da kuma mulkinsa, duk da cewa Annabi Dawud alaihi salam yana da wasu 'ya'yan har su 19. An ce Annabi Sulaiman alaihi salam ya kasance akan mulki mafi girma ne akan na mahaifinsa Annabi Dawud alaihi salam da kuma iya hukunci, sai dai shi Annabi Dawud alaihi salam ya kasance mai yawan ibada ne akan ɗansa. Annabi Sulaiman alaihi salam kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi mulki da hikima yana ɗan shekara 13 ne, sannan yana daga cikin mutum huɗu waɗanda suka yi mulkin duniya gaba ɗaya. Siffar Annabi Sulaiman alaihi salam. An ce Annabi Sulaiman alaihi salam ya kasance fari kuma mai jiki mai haske kuma kyakkyawa mai yawan gashi, sannan yakan sanya fararen tufafi, sannan ya kasance mai yawan tsoron Ubangiji kuma mai yawan tawalu'u, yana kuma gudanya da miskinai, yana cuɗanya da su kuma yana zama da su, har ma yana cewa miskini ya zauna da miskini. An ce mahaifinsa Annabi Dawud alaihi salam ya kasance yana shawartarsa a lokacin mulkinsa a cikin ayyuka masu yawa, duk da cewa a lokacin yana ɗan ƙarami mai ƙanƙantar shekaru, amma yana da hikima da ilimi. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance Annabi Sulaiman alaihi salam da wasu darajoji da kuma kyaututtuka na baiwa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin Suratun Namli: Haƙiƙa mun baiwa Dawud da Sulaimani ilimi, kuma suka ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya fifita mu akan mafiya yawa daga bayinsa muminai. Sannan har ila yau Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma faɗi akan Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce, ya Ubangiji na, ka gafarta min kuma ka bani mulki wanda bai kamata ga kowa ba a bayana, haƙiƙa kai ne mai yawan kyauta. An ce Annabi Sulaiman alaihi salam ya yi wannan addu'a ne saboda kada wani ya yi alfahari da mulki a bayansa sai ya halaka ya halakar, domin mulki shine asalin girman kai da alfahari. Sai kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa addu'arsa, sannan kuma ya girmama shi da wasu abubuwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa hore ma wani ba daga cikin halittarsa ba. Yana daga cikin horewar da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa Annabi Sulaiman alaihi salam sarrafa iska, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani mai girma cikin suratu: Saboda haka muka hori masa iska tana gudu da umarninsa, tana tashi da sauka idan duk ya nufa. An ce yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa shine yana umartar iska ta kai shi duk inda yake buƙata, ita ce a matsayin dawakansa. An ce saboda wata rana yana sallah sai ya shagala da kallon dawakinsa, bayan ya ɗan nisa sai ya tuna, to wannan shagala da ya yi sai ta fusata shi har ya sa duk aka yanka waɗannan dawakan gaba ɗayansu. Sannan kuma yana daga abin da aka hore masa aljanu domin ya dinga tafiya da su jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Sannan an ce Annabi Sulaiman alaihi salam ya kasance mutum ne mai yawan yaƙi, don baya iya jin ɗuriyar wani sarki a sassan duniya face sai ya shirya ya tafi ya yaƙe shi, ya nuna masa ƙarfin mulki. Sannan idan ya yi nufin zai fita yaƙi, yakan sa a ƙera masa wani abu kamar jirgi na katako, sai a ɗora masa gadonsa a kai, sannan duk sauran mayaƙansa da sauran dabbobi da kayan yaƙi iri-iri a ciki. Bayan an gama shi sai ya umarci iska ta ɗauke su ta kai su zuwa inda yake buƙata. An ce suna yin tafiyar wata ɗaya a yammaci ɗaya, kuma suna yin tafiyar wata a safiya ɗaya. Tana tafiya da shi duk inda yake so, kamar yadda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Sab'i: Kuma ga Suleiman mun hore masa iska, tafiyarta ta safiya daidai da ta wata, kuma ta yammaci daidai da ta wata. An ba da labarin cewa Annabi Sulaiman alaihi salam yana da mayaƙa sun kai farsaki 100, kashi 25 daga cikin mutane ne, sannan kashi 25 aljanu ne, kuma kashi 25 ƙwari ne, sannan kuma kashi 25 tsuntsaye ne. Sannan yana da gidaje na ƙawarir, a cikin kowane gida akwai gado 300.
Da 'yan mata 700. An ce wata rana ya umarci iska ta ɗan kewaya da shi yawo, to yana tafiya tsakanin sama da ƙasa, sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi masa wahayi ya ce da shi, haƙiƙa na ƙara maka a cikin mulkinka da cewa babu wanda zai yi magana daga cikin halittu face sai iska ta zo maka da shi ta baka labari. Sannan an ce yana daga cikin abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore wa Annabi Sulaiman alaihi salam, ya sanar da shi zancen tsuntsaye, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Namli: ya ku mutane, an sanar da mu maganar tsuntsaye. An ce idan tsuntsaye suka zo wajensa suna kuka, duk ya san abin da suke faɗa, kamar yadda aka ce ɗawisu ya yi kuka a gabansa, sai mutane suka tambaye sa, ya tambaye su ko kun san abin da yake faɗa? Sai suka ce a'a. Sai ya ce ai cewa yake kamar yadda kai haka za a yi maka. Sannan alhuda-huda ma ya yi kuka, ya kuma tambayar su, suka ce ba su sani ba. Sai ya ce musu ai shi ma cewa yake duk wanda bai yi jin ƙai ba to shi ma ba za a ji ƙansa ba. Sannan kurciya ma ta yi kuka, sai ya tambaye su, suka ce ba su sani ba. Sai ya ce ai cewa take yi tsarki ya tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki a cikin samansa da ƙasansa. Sannan ya ce kwaɗo shi ma cewa yake yi subhana rabbiyal quddusu, ma'ana tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai tsarki. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ce idan zakara ya yi cara cewa yake yi uzkurullaha ya gafilun, ma'ana ku ambaci Allah Subhanahu wataala ya ku marafkanna. Annabi Sulaiman alaihi salam ya ci gaba da gaya musu cewa idan ɗaiɗawi ya yi kuka cewa yake kowanne rayayye matacce ne kuma kowanne sabo tsoho ne. Haka ya ci gaba da fassara musu kukayen tsuntsaye iri-iri, daga cikinsu da akwai mai cewa ku nemi gafara ya ku masu zunubai, akwai mai cewa ku gabatar da alkhairi domin za ku same shi, sannan akwai mai cewa kai can wanda duniya ta zamar masa baƙin cikinsa, akwai mai cewa tsarki ya tabbata ga abin ambato a kowane guri, da dai makamantansu, domin kowace irin halitta ka gani to akwai manufar halittarta a wajen Ubangiji. Kuma za mu iya lura da cewa duk sauran halittun Ubangiji ashe suna yi wa ɗan adam gargaɗi ne da kuma tunatarwa kan ya bi mahaliccinsa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdullahi ɗan Hamidu ya ba da labari da isnadinsa cewa daga ɗan Mas'ud daga mahaifinsa ya ce, mun kasance wata rana a tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a halin wata tafiya, sai muka wuce ta wajen wata bishiya, to a kanta akwai wasu 'ya'yan kurciya guda biyu, sai muka ɗauke su, sai wannan kurciya ta kawo ƙara gurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, waye ya afka wa 'ya'yan wannan kurciyar? Sai muka ce mu ne. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ku maida mata 'ya'yanta. An ce Annabi Sulaiman alaihi salam ya taɓa wuce wata tururuwa akan hanyarsa ta zuwa ziyara, sai wannan tururuwa take cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai girma, me ya fi girma daga abin da ya ba wa iyalan Annabi Dawud alaihi salam? Sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya murmushi saboda maganar wannan tururuwa, sai ya faɗa wa waɗanda suke tare da shi abin da wannan tururuwa ta faɗa, sai duk suka tsaya suna mamaki. Sai ya ce musu, shin ba na ba ku wani abin mamakin wanda ya fi wannan ba? Sai suka ce, ba mu mana ya annabin Allah. Sai ya ce, wata tururuwa ce take cewa, ya ku halittun Allah, ku ji tsoron Allah a fili da ɓoye, da kuma kyakkyawan zato a halin wadata da talauci, da kuma adalci a lokacin fushi da lokacin yarda. Sannan an ce wata rana Annabi Sulaiman alaihi salam ya fita roƙon ruwa, a tare da shi akwai mutane da aljanu, sai suka wuce ta gurin wata tururuwa wacce ta buɗe fuka-fukanta ta ɗaga hannayenta tana cewa, ya Ubangiji, mu halitta ce daga cikin halittunka, sannan ba mu da wadatuwa ga arzikinka. Ya Ubangiji, kada ka kama mu da zunuban 'yan adam. Ya Ubangiji, ka shayar da mu. Sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce wa waɗanda suke a tare da shi, to ku koma, za a shayar da ku da addu'ar waninku. Sannan akwai ƙissar Wadin Namli wacce Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratun Namli, a inda yake cewa, kuma aka tattara domin Sulaimanu rundunoninsa daga aljanu da mutane da tsuntsaye, an kange su a tafiya har a lokacin da suka je kan ramin tururuwa, sai ta ce, ya ku taron tururuwai, ku shiga gidajenku, Don kada Suleimanu da rundunoninsu su karairaya ku, alhalin su ba su sani ba. An ce Annabi Suleiman alaihi salam ya kasance idan zai yi tafiya yana ɗora ahalinsa da hadimansa akan abin hawansa, kuma dabbobi suna tafiya a gabansa a tsakanin sama da ƙasa, iska tana riƙe da su. To wata rana zai tafi Yaman, sai suka bi ta Madina, wato birnin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yanzu. Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya ce, wannan shine gidan hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za a aiko shi a ƙarshen zamani. Aljanna ta tabbata ga wanda ya bi shi kuma ya yi imani da shi. To sai suka isa harami, sai suka ga gumakan da ake bautawa 'yan da ba Allah ba suna kewaye a ɗakin Allah subhanahu wataala. To a lokacin da Annabi Sulaiman alaihi salam ya wuce ta ɗakin Ka'aba, sai ɗakin ya kama kuka. Sai Allah subhanahu wataala ya yi wahayi zuwa ɗakin Ka'aba yana mai cewa, me yasa kake kuka? Sai ya ce, ya Ubangiji, wani annabi ne daga cikin annabawanka, sannan kuma da mutane daga cikin masoyanka sun wuce ta kaina, amma ba su sauko gare ni ba, sannan ba su yi sallah a gurina ba, sannan ba su ambace ka a cikin da'irata ba, bayan kuma ga gumakan da ake bautawa ba kai ba. Sai Allah subhanahu wataala ya yi wahayi a gare shi da cewa, kada ka yi kuka, da sannu zan cika ka da fuskoki masu sujjada a gare ni, kuma zan saukar da wani alƙur'ani a cikinka, kuma zan aiko wani annabi daga cikin annabawa a ƙarshen zamani daga gare ka, mafi soyuwa a gare ni, kuma zan sanya wasu bayi a cikinka daga cikin halittuna masu yin bauta, kuma zan wajabta wa bayina wani abin wajabtawa wanda za su yi ta kwaɗayin tahowa zuwa gare ka, kuma zan tsarkake ka daga masu bautar gumaka da shaiɗanu. Sannan sai Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi Sulaiman alaihi salam da ya sauka ya yi sallah a cikinsa kuma ya kusance shi da wani abin kusanta. Sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya aikata hakan. Sannan an ce Annabi Sulaiman alaihi salam ya yanka raƙuma 5,000 da manya-manyan shanu su ma guda 5,000, sannan da akuyoyi guda 20,000 a nan kusa da Ka'aba. Sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya gaya wa wasu manya daga cikin mutanensa cewa wannan wurin na wani annabi ne Balarabe, za a ba shi taimako da nasara ga duk wanda ya taurin kai a gare shi, kuma takobi za ta kasance a wuyar duk wanda ya saɓa masa, kuma kwarjininsa zai kai misalin tafiyar wata guda. A sannan wanda duk wanda yake a kusa da wanda yake a nesa duk ɗaya ne a gurinsa, kuma baya jin tsoron zargin mai zargi cikin bin Ubangiji. Aljanna ta tabbata ga wanda ya riske shi ya kuma gasgata shi. Sai suka tambaye shi cewa, ya annabin Allah, yanzu tsakaninmu da shi zai kai kamar shekara nawa kafin ya zo? Sai ya ce, zai kai kusan shekara 1000. Sannan sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya ci gaba da tafiya har ya isa wani kwari da ake kira Wadi Sadid. Bayan ya wuce shi sai ya isa Wadin Namli, wato gidan tururuwa. Kafin ya ƙarasa sai wata tururuwa mai girma daga cikinsu ta tashi tana rangaji. An ce girmanta ya kasance kamar girman kura ma'abociyar fuka-fukai guda biyu. An ce sunanta Dakiya, wasu kuma sun ce sunanta Kirma. Da ta ga sun kusa ƙarasowa daga nesa sai ta ce, ya ku taron tururuwai, ku shiga gidajenku don kada Annabi Suleiman da rundunarsa su zo su karairaya ku, alhalin su ba su sani ba. Tana faɗar haka sai Annabi Suleiman alaihi salam ya ji abin da ta faɗa. An ce misalin tsakaninsa da ita zai kai kamar mil 3. Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya yi murmushi don jin wannan magana. Sai ya ce, ya Ubangiji, ka cusa min in gode wa ni'imarka wacce ka ni'imta ta gare ni, ni da mahaifana su biyu, sannan in aikata aiki a gari wanda kake yarda da shi, sannan kuma ka shigar da ni rahamarka cikin bayinka managarta. An ce haka tsarin maganar ta zo a cikin Alƙur'ani mai girma. A wasu sauran ƙissoshin cewa aka yi, lokacin da Annabi Sulaiman alaihi salam ya ji zancen wannan tururuwa, sai ya sauko zuwa gare ta ya ce, me yasa waɗannan sauran 'yan uwanki suka tsorata ko an ce miki ni azzalumi ne, kuma don me kika ce kada Suleiman da rundunarsa su karairaya ku? Sai wannan tururuwa ta ce, ya annabin Allah, baka ji a cikin maganata na ce alhalin su ba su sani ba, sannan kuma ba ina nufin karairayawa na jiki ba, ina nufin karairayawa na rai, saboda ina jin tsoron kada su yi burin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, sai su fitinu su kuma shagala da Kallon ka su manta da tasbihin da suke yi. Sai Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce, ya ke wannan tururuwa, ina so ki wa'azantar da ni. Sai ta ce da shi, shin ko ka san saboda me yasa ake kiran mahaifinka da suna Dawud? Sai ya ce a'a. Sai ta ce, to saboda ya yi maganin raunin zuciyarsa da take da shi. Sannan ta kuma cewa, shin ko ka san saboda me yasa ake kiranka Sulaiman? Sai ya ce a'a. Sai ta ce, so saboda kai kuɓutacce ne a cikin abin da aka baka don kuɓutar zuciyarka, kuma haƙƙi ne gare ka ka haɗu da mahaifinka Dawud. Sannan sai ta kuma cewa, ko ka san saboda me Allah subhanahu wa ta'ala ya hore maka iska? Ya ce a'a. Sai ta ce, domin wannan duniyar da kake gani iska ce. Da Annabi Sulaiman alaihi salam ya ji haka sai ya murmushi yana mai mamaki. To shine ya yi wa wannan addu'ar da muka faɗa a baya. An ce Nana Maimuna ta ba da labarin cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a kashe masu tafiya a kan ƙasa guda huɗu daga cikin ƙwari da tsuntsaye, daga cikinsu akwai tururuwa. Sannan yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore wa Annabi Sulaiman alaihi salam, ya hore masa mutum da aljan da tsuntsaye da ƙwari da shaiɗanu, duk suna yi masa hidima, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cikin suratul Sab'i. Kuma daga aljanu muka hore masa waɗanda suka aiki nan gaba gare shi da izinin Ubangijinsa, wanda ya karkata daga cikinsu daga umarninmu sai mu ɗanɗana masa azabar sa'ira. An ce Allah subhanahu wa ta'ala ya wakilta wani mala'ika wanda a hannunsa akwai wata bulala ta wuta. Duk wanda ya ƙi bin umarnin Annabi Sulaiman alaihi salam daga cikin aljanu, da ita zai doke shi, nan take zai ƙone. Masu sauraron mu, kada ku shagala, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Kuna tare da Khadijat Inyas Balarabe cikin shirin namu na ƙisoshin annabawa 25 wanda aka ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. Ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu kamar su aure a musulunci, kiwon lafiya, sannan kuma gyara da kanki. Bayan nan akwai wanda suka tsinci kansu a matsanancin yanayi, mukan kawo labarin domin mu ba su shawara. Ku danna subscribe sannan ku ci gaba da bibiyar mu. Tarihin Annabi Suleiman tarihi ne mai yawa, sannan kuma domin mun kawo shi a cikin kissa ne ma shi yasa aka gajarta. Har ila yau ku ci gaba da bibiyar mu, za mu ci gaba da kawo muku kissar Annabi Suleiman mai tare da ɗimbin abubuwa waɗanda za mu ƙaru da su, za mu amfana da su, sannan idan muka aiki da su za mu samu dacewa yau da gobe. A cikin abin da za mu kawo muku a episode ɗi na gaba cikin kissar Annabi Suleiman shine birnin da Annabi Suleiman alaihi salam yake tafiya da shi a cikin iska. Za ku ji shi. Za mu kawo muku kujerar Annabi Suleiman alaihi salam, ita ma za ku san yadda take da yadda aka ƙirƙiri wannan kujera da ake ta ba mu labarinta. Sannan kuma Annabi Suleiman alaihi salam da Sarauniya Bilkisu da Alhuda-huda. Wannan shine wurin da ni kaina na fi son tarihin da yadda ta kasance tsakaninsu da irin mulki na Bilkisu, amma kuma da yadda ta kasance tsakaninta da Annabi Suleiman. Sannan a ƙarshe mu kawo muku wafatin Annabi Suleiman alaihi salam. Muna godiya sosai, kuma ku kasance tare da mu, za ku ci gaba da kawo muku wannan ƙissoshi ko da bayan azumi ne domin taimakon 'yan uwanmu da yara masu tasowa. Muna godiya.